Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu ne za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema. Yau za mu yi bayani ne akan amfanin 'ya'yan itatuwan, amfanin 'ya'yan aduwa da kuma magungunan da aduwa ke yi a jikin mutum da yadda za a yi amfani da shi. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau mun zo da amfanin aduwa, amfanin 'ya'yan aduwa a jikin ɗan adam. Ana amfani da ita a al'adance don magance cututtuka daban-daban, wato kamar ciwon hanji, raunuka, zazzaɓi, cizon sauro, syphilis, farfaɗiya, ciwon ciki, ulcer, gudawa, basir, ciwon ciki, asma da zazzaɓi. Ya ƙunshi protein, carbohydrate da sauransu da organic acid. Aduwa na ɗaya daga cikin nau'ukan tsirrai da ke da matuƙar amfani, amma ba a bata muhimmanci ba saboda rashin sanin amfanin nata. Bincike ya nuna cewa aduwa ta samo asali ne daga ƙasashen yankin Sahara da kuma kudancin Asia. Ana samun ta a India, musamman Rajasthan, Gujarat, Madhya Pradesh da Deccan. A Afirka tana ɗaya daga cikin itatuwan da ake fi amfani da shi a ƙasar Senegal, kuma tana iya jure nau'in kowane kalan ƙasa mai nauyi da maras nauyi. Cibiyar tattara bayanai kan halittu ta duniya NCBI ta bayyana cewa ganyen aduwa na ɗauke da sinadaran saponin da sauransu. Wani abin mamaki game da aduwa shine komai nata yana da matuƙar amfani ga jikin ɗan adam, kama daga 'ya'yanta har saiwarta. Amfanin aduwa ga lafiyar ɗan adam. Da yawan mutane ba sa kallon aduwa a matsayin wani abu mai muhimmanci, duba da yadda suka fi samun ta a maƙabarta da dazuka, kamar yadda cibiyar tattara bayanai akan halittu ta duniya ta wallafa. Binciken masana da dama ya nuna cewa aduwa na matuƙar amfani ga lafiyar bil'adama. An yi nazari akan amfanin aduwa ga lafiyar jikin ɗan adam. Magance matsalar sinadaran acid a ciki. Idan mutum ya zamana cewa sinadaran acid da yake cikinsa ya yi yawa, wanda hakan zai haifar wa mutum da kumburin ciki da gyatsa ko wani abu ya takura lafiyar ɗan adam, yana hana shi sukuni. Kamar yadda mujallar Health Benefits Times ta rawaito, shan 'ya'yan aduwa yana matuƙar kawo sauƙin wannan matsalar, ganin cewa 'ya'yan itacen na ƙunshe da sinadaran saponoses. Magance matsalar ciwon ƙafa. Tana magance matsalar ciwon ƙafa. Idan aka jiƙa saiwar aduwa aka ba wa mai matsalar ƙafa wanda ko tashi baya iya yi, to lallai zai samu sauƙi daga raɗaɗin ciwon ƙafar. Dama samun damar haka zai iya samun damar sake mata takawa. Magani ga masu jego. Wasu suna ganin lallai idan mata ba su yi wankan jego ba, lallai akwai matsaloli da za su biyo baya. To amma duk aduwa tana taimakawa wajen kare mata daga waɗannan matsaloli in an yi amfani da ita yadda ya kamata. Mata na amfani da saiwar aduwa wajen wankan jego, abin da yake sauƙaƙa wankan ga masu jego. Idan mace ta yi amfani da saiwar aduwa bayan haihuwa, ba za ta samu wata matsala ba da ya danganci jego. Ƙara kaifin basira. Duba da yanayin zaƙi da aduwa take, yadda ƙwallon aduwar yake ƙara kaifin basira ga mutane, musamman yara ƙanana. Maganin cutar cizon sauro, malaria. Malaria dai cuta ce ta addabi mutane musamman a ƙasashen Afirka. Shan ruwan tafasasshen ganyen aduwa yana maganin cutar cizon sauro. Kare garkuwa daga jikin ɗan adam. Kamar yadda cibiyar ta tattara bayanai akan halittu ta duniya NCBI ta wallafa shafin ta intanet, sinadaran flavonoid da ke cikin aduwa na bawa kariya daga yaduwar ƙwayoyin halitta da ke haddasa cutar kansa, har da ma wasu cututtukan da ƙwayar cutar bacteria da haddasawa a jikin ɗan adam, tare da ƙara inganta lafiyar jikin ɗan adam. Maganin asma. Ana niƙa aduwa sai a dinga amfani da garin ana tafasawa a sha, lallai mai ciwon asma zai samu sauƙi. Ƙarin ƙarfin namiji. Idan namiji yana jiƙa saiwar aduwa yana sha, to za ta matuƙar ƙara mai kuzari a ɓangaren mu'amala da shi da iyalansa. Maganin aljanu. Ganyen aduwa yana maganin korar shaiɗanu daga cikin ɗan adam. Ana samo ganyen aduwa haɗe da ƙwayoyi Da ke cikin iccen aduwar a busar da shi, sai a dake ya zama gari domin yin turaren ƙonawa da shi. Daidaita bugun zuciya. Mutane da dama suna fama da yawan bugun zuciya wanda yake sa su su zama suna cikin wani yanayi na razana a koda yaushe, ko kuma numfashi ya masa wahala sakamakon bugun zuciyar ya yi kaɗan. Shan aduwa yakan hana, yana taimakawa wajen daidaita bugun zuciyar mutum. Ciwon ulcer, gyambon ciki. Shan 'ya'yan aduwa da bai wuce guda 9 ba a rana yana maganin ulcer. Gyaran fata. Ana amfani da man aduwa wajen gyaran fata. Shafa man aduwa ga fata yana sawa ta yi sheƙi da kuma laushi. Ciwon suga. A shan 'ya'yan aduwa yana daidaita sukarin da ke jinin mutum. Jama'a, Allah ya sa mu dace. Jama'a, a tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin gida taku ce.